Dangane da waɗanda suke 'yan bidi'a ma'abota sabo, Allah bai san sabo, bai san bidi'a. To tun a nan duniya suna cikin me? Suna cikin ƙasƙanci. Shi yasa Allah ce innal ladhina ittakhadhu al-ijla sayanaluhum ghadabun min rabbihim wa dhillatun fil hayati dunya wa kadhalika najzil muftarin. Lalle waɗanda suka riƙi wannan ɗan maraƙi a matsayin abin bauta, to lalle da sannu fushin Allah zai same su da ƙasƙanci da walaƙanci tun a cikin wannan rayuwar ta duniya. Allah ce haka mukan sakan yawa masu ƙirƙira. To kaga masu ƙirƙira anan ya shafi wanda ya ƙirƙiro biɗa mukaffira, biɗa da ta kai ma'abocinta ya zanto ya kafurta, da wanda kuma ya ƙirƙiro biɗa mufassiqa, wanda iyaka ta fasikantar da shi ba ta kai shi ga matsayin kafirci ba. To irin wannan a duniya ma ababen kaskantarwa ne, kaskantattu ne. Kuma haka in sun mutu ma haka ababen kaskantarwa ne, ababen kaskantarwa, ba a girmama su, ba a mutunta su. Saboda gushewar ɗan bidi'a ko azzalimi, Allah ya kawar da shi ta fuskar Allah ya rasar da rayuwarsa, ko kuma Allah ya karya shi yana rayan amma ba shi da tasiri. To wannan ai ni'ima ce. Haka da waɗanda suke azzalimai Allah ya kawar da su ko ya karya su, suna rayan amma ba su da tasiri, wannan ni'ima ce babba. To ni'imar Allah kuma ta cancanci mai godiya gare ta. Shi yasa da Allah ce faquti'a dabirul qaumil ladhina walamu walhamdulillahi rabbil alamin. Wato an yanke gadon bayan waɗannan mutane waɗanda suka yi zalunci, ma'ana Allah ya hallakar da su, ya gusar da su. To da haka godiya wadda ta ƙunshi yabo da girmamawa ta tabbata ga Allah wanda yake. To shine al'allamatu Shaukani a Fathul Qadir da Siddiq Hassan Khan a Fathul Bayan fi Maqasid al-Qur'an da Sheikh al-Allama Muhammad bin Amin al-Shanqiti a littafinsa Al-Azm an-Namir min Majalis al-Shanqiti fi Tafsir, dukkaninsu suka bayyana cewa cikin wannan ayar akwai dalili game da godiya da farin ciki yayin da Allah ya kawar ya hallakar da azzalimi. To azzalimai kuma gida-gida ne, akwai wanda zaluncinsa ta ɓangaren mai duniya ne, ya wawashe muku abin duniya, samun shugabanni azzalimai. Akwai kuma wanda zaluncinsa ta ɓangaren mai ƙirƙiro bidi'o'i da kuma yaɗa su da kuma yaƙar sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To da haka yayin da ya zanto babu su, sun mutu, ko Allah ya dishashe ambatonsu, kai ko da a ce wasu 'yan bidi'a ne wanda ba su kai su barna ba, sai suka yi rinjaye a kansu suka rusa su, to wannan mumine za su bayyana farin ciki akan wannan. Duk da waɗanda suka rusa su ɗin me 'yan bidi'a ne, amma bidi'arsu ba ta kai tasu ba. Da haka nan kaga an samu me, an samu raguwar barna. Haka in kafirai ne ma sai ya zanto kafircinsu ba sa cutar da musulmai, ba sa hana su yin addini, to sai suka samu nasara akan kafiran da suke cutar da musulmai, suke ƙoƙarin hana su yin addini. To anan me mu'mini za su yi farin ciki, su bayyana murna, ba wai dan kallon su waɗannan kafiran ba sun ci nasara, a'a, dan kallon me barna taro, dan kallon an gusar da barna. Shi yasa Allah ce alif lam mim wa rum fi adna al-ard wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun fi bid'i sinin lillahi al-amru min qablu wa min ba'du wa yawma idhin yafrahu al-mu'minun bi nasrillah yansuru man yasha. Saboda haka Allah ya bayyana Rumawa da Farisawa, tunda su Rumawa suna da littafi, sun fi kusa da musulmai, sai suka samu nasara kan Farisawa masu bautar wuta.
Masu yaƙar musulmai. To saboda wannan nasarar da su waɗancan kafiran da kafirci su bai kai na waɗancan ba, mumune sai suka yi murna, suka yi farin ciki. Saboda hakan ni'ima ce, ni'ima ta fuskar a hallakar da abokin adawa, maɓarnaci, kafiri ko ɗan bidi'a. To wannan ni'ima ce, kamar yadda Allah ce: ya ayyuhal ladina amanu dhkuru ni'matallahi alaikum idh ja'atkum junudun fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha wa kana Allahu bima ta'maluna basira. Wannan kaga a halakar da shi ke ni'ima ce, a halaka maka da abokin adawa, ko kuma a'a, a raunana shi, a karya shi, ya zanto ba shi da wani tasiri, Allah ya kare ka, ita ma wannan ni'ima ce. Kamar yadda Allah ce: ya ayyuhal ladina amanu dhkuru ni'matallahi alaikum idha hamma qaumun an yabsutu ilaykum aydiyahum fakaffa aydiyahum ankum wattaqullaha wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Dukkaninsu ni'imomi ne. To ita kuma ni'imar Allah godiya ake gare ta. Allah ce: fakulu mimma razaqakumullahu halalan tayyiba washkuru ni'matallahi in kuntum iyyahu ta'budu. Ku gode ni'imomin Allah akan ku, ta yadda ya halatta muku kaza, ya haranta muku kaza, ya ware muku abu kaza halal ne, abu kaza haramun ne. Sannan yana daga cikin ni'imomin Allah shine Allah ya kawar muku da mabarnaci. To wannan za a yi wa Allah godiya kan haka da ainihin nuna murna da farin ciki akan wannan. Wannan abu ne wanda yake a ainihin sananne kuma tabbatacce. Ya zo a min hadisi Abi Qatada al-Haris bin Rabi'in al-Ansari radiyallahu anhu, wanda yana cikin Sahih al-Bukhari da Sahih Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ya bayyana cewa game da wata gawa, ya ce to wannan imma dai ya zanto ya huta ko imma ya zanto an huta daga shi. Wato ya huta in ya zama na bawan Allah ne, mutumin kirki, Ahlus sunna, mai bautar Allah, to sai zanto ya huta daga matsalolin duniya, daga wahalhalun duniya, kamar yadda yake a littafin al-Musannaf na al-Imam Abubakar ibn Abi Shayba da kuma as-Sunanul Kabir wanda ya share da as-Sunanul Kubra Imam al-Bayhaqi. Abubakar as-Siddiq radiyallahu an, lokacin da labari ya zo masa cewa Musailama bi ƙasar lam da yana mai yi wa Allah godiya, duk da isnadin hadisin akwai jahala, isnadin yana da rauni. To haka Aliyu ibn Abi Talib radiyallahu an, shi ma kamar yadda yake a Musannaf na al-Imam Abubakar ibn Abi Shayba, ya fidda shi da isnadodi guda biyu, kuma kowane isnadi yana da illatul jahala. Lokacin da ya samu labarin cewa an kashe Zusudiya, saboda haka nan ma shi ma ya faɗi ya yi sujuda yana mai murna, duk da isnadin suna da rauni. To amma irin wannan yusta'anasu bi hadhihi al-asanid fi hadha al-bab, amma dai suna da rauni, ba su tabbata zuwa gare su ba min haythu isnad. To haka Ibn Sa'ad shi ma ya fitar a Kitabut Tabaqatil Kubra. Ibrahim ya bayyana murna da farin ciki lokacin da ya samu labarin cewa Alhajjaj ibn Yusuf as-Sam'ani a littafinsa Kitab al-Ansab, al-Marisi nisbatun na ila Maris, to ya mutu. To sai zanto Bishir bin Harith, bawan Allah ne mai gudun duniya, sai ya samu labari ya ce to ai in banda a cikin kasuwa nake, babu bigiran da zan ɗora goshina a ƙasan yi sujuda, da na yi sujuda don murna da farin ciki da yi wa Allah godiya. Wanda Al-Khatib al-Baghdadi ya fitar da wannan a Tarihu Baghdad. To haka za mu ga abin yake ta tafiya. Haka Abdurrazzaq ibn Hammam, lokacin da ya rasu, wanda malamin hadisi, amma saboda ya sami irja, haka ya nuna murna da jin daɗi akan haka, wanda Az-Zahabi ya ambaci wani Siyaru A'lamin Nubala.
To haka za mu ga irin su Wahabun al-Qurashi, shi ma haka Abdurrahman ibn Mahdi, kamar yadda Ibn Hajar ya ambata a Lisanul Mizan. Haka za mu ga Sibitu ibn Jauzi, lokacin da ya rasu, Muhyiddin As-Susi yake bayyana cewa kakansa, wato ainihin ya ce ba zai nema masa rahamar Allah ba, ma'ana wannan abin yi wa Allah godiya ne ma kenan saboda barnar da yake kai, wanda Az-Zahabi ya ambaci wannan a Mizanul I'tidal fi Naqd Rijal. Haka irin su Al-Hasan ibn Safi at-Turki, wanda Ibn Kasir ya ambace shi a waɗanda suka rasu hijira tana da shekara 568 a littafinsa Al-Bidaya wan Nihaya, wanda ɗan Shi'a ne barafi da mai ƙin sahabban manzo Allah, kuma mai yaɗa biɗa Shi'a, gashi kuma yana da ƙarfi na mulki na jagoranci. Allah ya kashe shi. Wannan yasa ahlus sunna suka yi ta murna. Babu wani ahlus sunna a wannan lokacin da bai yi murna ba, bai bayyana farin cikinsa ba. An gane da kyau, da nuna jin daɗi akan wato ainihin abin da ya yi na mutuwa da ya yi a sakamakon ya rayu kan barna. Shi yasa ya zo min hadisi Anas bin Malik radiyallahu an fi Sahih al-Bukhari wa fi Sahih Muslim, an wuce da wata gawa, sai sahabbai suka wuce da wata gawa kuma suka faɗi sharrinta. Sai manzo sallallahu alaihi cewa wanda kuka faɗi alkhairi a kansa, aljanna ta wajaba a kansa. Shine ma'anar wajabar da nace a sakamakon tambayar da Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu yayi masa, yace wanda nace kuma ta wajaba na biyu, to ina nufin wuta saboda abubuwa da kuka faɗa a kansa na sharri. To antum shuhada'ullahu fil ard, ku ne shaidun Allah a ban ƙasa. To kaga wannan a gaban manzan Allah suka ambaci aibukan mamaci, kuma manzan Allah bai yi inkari ba. Inda hakan laifi ne, to kenan da manzan Allah ya yi inkari. Amma shiru da yayi sai na cewa ashe babu laifi a iya ambatan mamaci da aibuka da munanan abubuwa in ya cancanci haka, ta yadda manzan Allah ya shiru. Hadisan da suka zo kuma suke hani akan wannan, to kaga nuni akan cewa kenan ga wanda bai cancanta ba, ga wanda bai cancanci haka ba ta fuskar zantowarsa mutumin kirki, ga wanda kuma a'a kai kadai ka san barnarsa, al'umma ba ta san barnarsa ba, to nan sai ka yi shiru ka ja bakinka. Amma ga wanda barnarsa ta fita cikin al'umma, in an faɗa wannan babu laifi. Da haka hadisu Aisha radiyallahu anha da yake a Sahih al-Bukhari cewa la tasubbul amwat fa innahum afdau ila ma qaddamu, kada ku rinka zagin mamata domin sun riga sun isa zuwa ga abin da suka gabatar. A lafazin al-Imam Nasa'i ba a Kitabus Sunan da al-Imam Abu Dawud Allahu anha, sai ya zo da lafazin la tadhkuru halkakum illa bi khairi, kada kuna ambatar mamatanku sai da alkhairi, sai da alkhairi. Kuma haka ya zo min hadisi Aisha din radiyallahu anha a Kitabus Sunan lil Imam Abi Dawud da Jami'ut Tirmizi, nan ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa iza mata sahibukum fad'uhu la taqa'u fihi, idan abokin zaman ku musulmi ya mutu to ku ƙyale shi, kada ku afka cikin ambatan aibobinsa da laifuffukansa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To waɗannan hadisan duk sun inganta. Ya zo kuma min hadisil Mughira bin Shu'ba a Jami'ut Tirmidhi da Al-Musnad lil Imam Ahmad bin Hanbal, amma hadis ne ma'alul min haythu al-isnad, duk da shashin wasu al-mu'asirun sun yi ƙoƙarin inganta shi, amma dai ar-rajih annahu ma'alul, bai tabbata ba. Amma dai ma'anarsa ma'ana ce mai kyau, cewa la tasubbul amwat fa tu'udhul ahya, kada kuna zagi mamata sai ku cutar da rayayyu.
Kuma haka ya zo ma min hadisi Abdullahi bin Abbas a kitabu Sunan lil Imam Nasa'i da Asnanul Kubra lil Imam Nasa'i aidan, da kuma al-Musnad lil Imam Ahmad bin Hanbal da al-Mustadrak lil Imam Abi Abdullah al-Hakim an-Nisaburi. Hadisi mai tsayi. A cikin hadisin zanto kuma an keɓance mamacin da yake wanda ya cancanci haka, kamar kafiri wanda ya yaƙi musulunci, kamar azzalimi, kamar ɗan bidi'a wanda ya cancanci haka, to shi wannan babu laifi dan an yi mai an faɗi aibinsa an ambata. Amma wanda yake ba irin waɗannan ba, to anan bai halatta. An gane da kyau? Wanda Al'aini ya kawo wannan a Umdatul Qari, duk da Abul Abbas Al-Qurtubi Al-Mufhim shi kuma ya kawo fuskoki daban-daban. Yana gani to zai iya zama ma an shafe waɗancan hadisan, zai iya zama kaza, zai iya zama kaza. To duk da ya kawo fuskoki wajen ƙoƙarin haɗa su waɗannan hadisai ne. To wannan da na ambata muku a shi ne. An gane da kyau? Wannan kenan. To dangane da kuma abin da ya shafi nema wa wanda ya mutu maɓarnaci ko ɗan bidi'a gafara ko rahamar Allah ko masa ta'aziyya, to al'asal wannan abin so ne, ba wai wajibi ba ne cewa dole sai ka nema masa rahama ko ka nema masa gafara ko ka yi ta'aziyya, ba wajibi ba ne. A'a, abin so ne nema wa wanda yake ya mutu musulmi ko da ɗan bidi'a, tunda duk wanda yake sallah yake azumi, al'asalu fihi annahu mai muslim, kamar yadda yake min hadisi bin Malik fi Sahih Bukhari cewa man salla salatana wastaqbala qiblatana wa akala dhabihatana fa dhalika almuslim. Dukkan wanda yayi sallah irin tamu, ya fuskanci alqiblan, ya ci yankan mu, to wannan musulmi ne, kamar yadda yake fi Sahih Bukhari min hadisi Anas bin Malik. An gane da kyau? Shi yasa Az-Zahabi yana tarjamar Abul Hasan al-Ash'ari a littafinsa Siyaru A'lamin Nubala, sai kawo maganar shi Abul Hasan al-Ash'ari yana cewa dukkan musulmin da yake fuskantar a ƙibla, ni ba zan kafirta shi ba, ba zan kafirta shi ba. To da haka sai Az-Zahabi ya ce Shekul Islam Ibn Taimiyya shi ma a ƙarshen rayuwarsa akan haka yake, ya ce bai kafirta mai yin sallah saboda hadisin da ya zo cewa wala yuhafizu ala alwudu'i ila mu'minu, ba mai kiyayewa kan yin alwala sai mai imani. An gane da kyau? Wanda wannan hadisin ya zo ta hanyoyi da yawa a kitabul Muwatta lil Imam Malik bin Anas bi riwayatil Laythi da sauransu. An gane da kyau? To da haka wannan shine al'asal ga kowane wanda yake mai yin sallah. To shin ne magafarar abin so ne, ba wai wajibi bane ko dole, haka ma ta'aziyya ne. Shi yasa Allah ce fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbika wal mu'minina wal mu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwaakum. Ka nemi gafara ga zunubinka, ga 'yan uwanka muminai maza, ga muminai mata. An gane? Wannan ayar ta'asil ne akan me? Masalan nema wa muminai gafara. To amma abin nufi ana nufin abin so ne, ba wai dole ba ne, ta yadda in baka yi baka aikata laifi. Haka hadisi Usman bin Affan da yake kitabu Sunan lil Imam Abi Dawud, idan an binne mamaci manzala yakan tsaya kan kamar sai ce istaghfiru li akhikum was'alu lahu at-tathbit fa innahu al-ana yus'alu. Ku nema wa dan uwanku gafara. Wannan duk a matsayin me? Abin so ne. Abin so ne ka nema wa dan uwanka gafara ko ka masa ta'aziya, ba ainihin dole bane ko tilas. Wannan shine asali ga kowa. To amma ga wanda yake dan bid'a kuma yana yada bid'a, yana yada barna, bid'arsa ta fito fili karara, to dama mun ji neman gafara da yin ta'aziyya ba dole bane. To anan inda yana ya tsayi da waɗannan abubuwan na sallah da azumi da sauran al'amura na addini, to za ka yi hukunci kan wannan zahirin, Ko da ko yana kan bidi'a, ko da yana wasu abubuwa wanda za a ga cewa kafirci ne, to ai akwai shubuha, wanda yana daga cikin shubuha din kuma shine mai at-ta'wil, ya yi wa abin tawili. An gane da kyau? Mai yawa ya samu kansa a wani yanayi bai ma cikin hayyacinsa, hankalinsa ya gushe, ya yi wannan. Ga wancan hadisin da yake Sahih Bukhari da Sahih Muslim da ya ce kai ne bawa na, ni ne Ubangijinka. Wannan menene? Kafirci ne. Amma manzo Allah ce yayi kuskure saboda tsananin farin ciki. Wato tsananin farin cikin ya sa yayi ne, ya faɗi kalmar kafirci, amma bai kafirta ba, tunda mai hankalinsa ya gushe. To idan mutum ya shiga cikin wani yanayi na bidi'a, ya zanto hankalinsa ya gushe, ya faɗi wasu maganganu na kafirci, ba za a kafirta shi ba, sai in ya dawo cikin hayyacinsa ka tabbatar masa da wannan kafirci ne, ya kuma karɓa ya gamsu. An gane da kyau? Ko kuma abin da ya shafi jahilci, kamar wancan hadisin da ya zo ta hanyar sahabbai da dama, wanda yana Sahihul Bukhari, mutumin da ya wa 'ya'yansa wasiya cewa in na mutu ku ƙona ni, sai ku raba tokata gida biyu, rabin ku watsa a teku, rabin kuma ya bi iska. Da ya mutum kuma sai suka yi haka. Saboda dama ya tambaye su, ya kuka san ni game da ni gare ku? Suka ce mun san ka a matsayin uba na gari ga 'ya'ya na gari. To hakan kuma ya faru, don haka suka masa biyayya, suka nuna cewa su 'ya'yan ne na gari. To ƙarshe kuma Allah ya ce da wannan tokar ki zantowa ne, nan take ta zantowa ne. Allah ce me yasa kai haka? Ya ce tsoron ka ya Allah Ubangiji. Ashe kaga ya san Allah, amma kuma yayi inkarin kudura Allah. Inkarin kudura Allah mai wannan kafirci ne, amma ba bai zama kafirin ba saboda mai da jahilci yayi. An gane da kyau? Da jahilci yayi. Da dai sauran abubuwa wanda suna nan da wabi'ut takfir. Sai an samu shuru'ut takfir da kuma intifa'ul mawani, wanda abubuwa ne sanannu a kutubul li'tiqat. To wannan shi ne. To a lokacin zaka nema masa gafara, ka nema masa rahamar Allah subhanahu wata'ala, ka nema masa rahama Allah, ka nema masa gafara. Amma cewa da aka ka nema masa rahama Allah, ka nema masa gafara, ba wani nufin ka fito ka bayyana ba. Ba ana nufin ka fito ka bayyana ba, kai da tsakaninka da Allah, dama wannan shi ake buƙata. Da haka maganganun su Shekul Islam Ibn Taimiyya, in ka ɗauki Majmu'ul Fatawa na 23, na 24, na 7, na 28, irin Minhaj Sunnah Nabawiyya fi naqdi kalami Shi'a wal Qadariyya, magana kan muwazana game da kyawawan ayyukan mutum, abin da ya shafi alwala'u wal bara. Mutum yana da wani abu na alkhairi, musulmi ne kuma dan bidiya, to zaka so shi saboda wannan abin da yake da shi na musulunci da wani abu da yake shi na bin sunna, kuma zaka ƙi shi gwargwadon abin da yake da shi na me, na bidiya din. Don haka zaka nema masa gafara da rahama Allah saboda me? Musuluncinsa. Zaka ƙi shi kuma saboda me? Da wannan abin da yake da shi na bidi'a. Amma ba maganar a fito a bayyana ba. Ba magana, babu wanda ya faɗi wannan. An gane da kyau? Wannan kenan. To da haka shi ba shi Islam Taimiyya a Majmu'ul Fatawa na 20, shi ba nan sai ya tabbatar da bayyana farin ciki din. Idan dan bidi'a mai kira zuwa ga bid'a mabarci ya mutu, to a fito a bayyana farin ciki da murna akan haka, ko da ko wata illa ce ma ta cuta ta same shi. Shi yasa za mu ga kamar yadda Al-Khallal ya kawo a Kitabus Sunna, aka tambayi al-Imam Ahmad ibn Hanbal cewa idan musiba ta sauka game da mutanen Ibn Abi Du'ad, za a yi farin ciki, kuma in mutum ya yi farin ciki akan haka yana da laifi? Ah, ya ce ya za a yi ba zai farin ciki ba, kuma ta ya zai samu laifi? Ai farin ciki ne akan mai, akan barna za ta ragu tunda musiba ta afka musu. An gane da kyau? Tunda musiba ta afka musu. Duk da fa al-Imam Ahmad bin Hanbal a nan baya kallon su a matsayin kafirai, tunda halifofin Banu Abbas wanda suke kira zuwa ga cewa Qur'ani abin halitta ne, suke ɗaura mutane, suke kafirta mutane ma akan haka.
Amma kuma addu'a yake musu. Shi al-Imam bin Hanbal addu'a yake musu, wanda yana nan a Majmu'ul Fatawa. Amma kuma ga maganganunsa a Kitabus Sunna na Abdullah bin Ahmad game da kafirta masu cewa Qur'ani halitta ne. Amma su ɗaiɗaikun su bai mai ba, bai kafirta ba, sai yake musu addu'a, sai yake musu addu'a. To dole a kula da wannan, a lura da wannan. An gane da kyau? A wannan fa ana magana farin ciki game da abin da ya kau na bidi'arsa, ba wai shi kansa ba. Amma in shi kansa ne, ai bai halatta ka yi farin ciki da mutuwar wani musulmi. A sai dai bidi'ar, ma'ana farin cikin saboda tunda ya mutu bidi'ar za ta yi me? Za ta mutu ita ma da ake samu ta me? Ta ɓangarensa. Kaga shirin ya ruku kenan, alkhairi kuma ya ƙaru. Shi ne abin da Ibn Taymiyyah yake magana da farin ciki. Shi yasa maganar da Ibn Qayyim ya kawo a Madarijus Salikin, cewar ya zo wa Ibn Taymiyyah da bisharar cewa wani makiyinsa ya mutu, yana murna, sai Ibn Taymiyyah daka masa tsawa. Ƙarshe je ya samu iyalansa ya musu ta'aziyya, ce duk abin da yake ɗauka na ɗawainiya shi wannan mutum ya dawo kansa. An gane da kyau? Wannan a matsayin rigima ce shakhsiyya, kusuma ce shakhsiyya. An gane da kyau? Ibn Taymiyyah ya yi wa Ibn Qayyim tsawa domin nuna masa cewa baya fishi dan shi an taɓa shi. An gane da kyau ba? Saboda haka abubuwan nan da mutumin nan ya yi masa na cutarwa shi ya yi wa, ba wai abu ne wanda ya shafi addini ba. Da haka sai ya nuna cewa nan babu kuma. Shi yasa ma Ibn Qayyim sai kashi a ɓangaren mai nuna kyawawan ɗabi'u da kyawawan halaye ga wanda ya cutar da kai, sai kai haƙuri ka ƙyale ka yafe masa. To shi ne ya je ya ɗauki ɗawainiyar iyalansa bayan ya mutu. Amma can kuma da yake bayanin cewa za a yi farin ciki, ma'ana ɓangaren addini. An gane da kyau ba? Amma ɓangaren abin da ya shafe kai karan kanka, to kai haƙuri ka yafe, to wannan shi ne yafi. Shi yasa Aisha radiyallahu anha, kamar yadda yake a Sahih Bukhari, Sahih Muslim, take cewa manzo Allah bai taɓa ɗaukan fansa ba dan an taɓa shi, sai dai in an ƙetare iyakokin Allah subhanahu wataala. To a nan ne yake nuna mai fishinsa. An gane da kyau? Sannan kuma mu gane bambanci tsakanin yin addu'a fa da nema masa gafara kuma da yabansa. An gane da kyau? Babu wani malami na sunna da ya ce in dan bid'a ya mutu wai ka zo ka rinka yabansa kana faɗan alkhairinsa. In dai kaya da dan bid'a, babu wannan malami, babu wannan malami. An gane da kyau? Sai dai maganar dai nema masa gafara, shi ma nema masa gafara, masa addu'a, ba a ce wai a bayyana ba. Sai dai in wajen tarjama kake kana rubuta tarihinsa, an gane, kai mai tarihi ne, to sai ka zo kansa, to wani duk abin da ya shafe shi kuma da kasai zaka faɗa na alkhairi da me da na sharri duk zaka faɗa. Shi yasa za ga a kutubut tarajim ana ambato wannan, irin su Tarihu Dimashq da Ibn Asakir, Tarihu Baghdad, Siyaru A'lamin Nubala lizahabi, Tarihu Islam lizahabi, duk za ga yana kawo wannan. Shi yasa su Ibn Sab'i ma za ga duk yayi tarjuma su a ciki, kuma duk ya kawo. An gane da kyau. Su al-Hallaj duk ya yi tarjama su ya kawo wannan ɓangaren tarihi ne. Haka zaka faɗa abin da yake na alkhairi da abin da yake na sharrin mutum. Sannan kuma a duk fa wannan abin cewa bayyana farin ciki da rashin nema masa gafara ɗin a bayyane, duk fa yana tafiya ne a babul masalih wal mafasid da saddu zari'a. An gane da kyau? Duk ƙarƙashin wannan yake tafiya. Saboda yayin da ka zo ka bayyana nema masa gafara, kai yabe shi, to wannan zai bayi mutane wanda ba su ruɗu da shi ba su ruɗu da cewa ashe akan gaskiya yake, wanda kuma sun riga su ruɗu da shi su ci gaba da tabbatuwa akan mai ruɗuwa. To don toshe wannan barnar, an gane da kyau, to shine karkai. Idan kuma ya zama da cewar in ka bayyana farin cikin mutuwarsa da murna, shi ma zai haifar da barna, saboda kana wurin da ya zama da ahalus sunna din ba su da ƙarfi, ko ahalus sunna 'yan duniya ne, 'yan bidiya su suke da fawa, dole a rinka kula da hali na rauni da hali na ƙarfi. Ibn Taymiyya yayi magana mai kyau akan wannan littafin sa As-Sarimul Masalul ala Shatimi Rasul.
Dole kula da hali na rauni da kuma hali na ƙarfi. An gane da kyau? Kwarai da gaske, wanda al'imam Ahmad bin Hanbal ma yana da wannan, kamar yadda Ahlus Sunna a Baghdad suka ce za su yi fito na fito ga yan bidiya, ya ce ba za ku iya da su ba, ba ku da wannan ƙarfin, ba za ku iya ba, ba za ku iya ba, kawai ku yi haƙuri. To da haka za ka kalla ka gani, in ka bayyana farin ciki da murna, hakan zai ƙara ƙiyayya ga sunna, zai ƙara jawo ƙin gaske da take tare da kai, zai jawo wanda suke tare da shi akan barna ɗin su toge. To anan bai halatta, bai halatta kai, saboda yin zai haifar da barna. To anan ya zama mai haramun. Rashin yin kuma zai haifar da maslaha. To anan karkai, sai ka ja bakin ka yi shiru. Da Allah ya ce wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm. Allah ya hana zagin gumaka. Zagin gumaka ai abin nema ne. Sai ce ana cin gyaran Annabi Ibrahim, to sai manzo Allah ya bari. Kaga wannan mai saddu zari'a. To shine muke da ka'ida cewa dar'ul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Tun kuɗe barna shine abin gabatarwa akan me? Akan jawo me? Jawo amfani. In ka san za ka yi kaza zai jawo barna, to kar ka yi, saboda idan ka yi kazan barnar ta afku, to ka zama sababi, kai ma kana da kamashin. Shi yasa hadisu Abdullahi bin Amr bin As da yake Sahih al-Bukhari, Sahih Muslim, cewa na daga cikin manya-manyan laifuffuka mutum ya zagi babansa. Ta yaya mutum zai zagi babansa? Ya zagi baban wani, sai wannan wani ya zagi babansa. Kaga ya zama sababi, sai aka jingina aikin gare shi. Ashe wanda ya zama sababi na samuwar abu kaza, da dai yake da wanda ya me yayi abin. Wanda Annawawi yayi nuni akan wannan a littafinsa Al-Minhaj sharhu Sahihi Muslim. To wajibi ne a kula da wannan da lura da wannan. Sannan kuma akwai abin da za ka yi wanda zai zamana la yusmin wa la yughni min ju', la yuqaddimu wa la yu'akhiru, bai mai da sunnar gaba, bai kuma mai da bid'ar mai baya. Saboda mutum ya riga ya karɓi cikin al'umma, shugabannin kama na ƙasa suna girmama shi, to kai ba kowa ba, ka fito kana zaginsa, kana aibata shi, to wannan mai zai haifa? Babu wata riba a ciki. Ashe abin da yake wajibi a kanka shine ya karɓar tasa ame a ilmance, da nuna cewa ba daidai bace a ilmance, tunda ai ba wai karan kan nasa ake ba, a ɓarnar ce. To sai ka yaƙi ɓarnar shi, rabu da shi kawai, tunda in kai magana ba zai tasiri ba, ba zai amfanar ba. To wajibi ne a kula da wannan da kuma lura da wannan sosai da sosai. Kuma duk abin da yake jayewa ake samun abubuwa irin wannan, waɗanda suka naɗa kansu a matsayin manya ko aka naɗa su, rashin tsayuwa da wajibinsu wajen bayanin haƙiƙanin addinin Allah da bayanin haƙiƙanin sunna, to nan shi yake bayuwa ake samun matasa masu zafin kai. Kyakkyawan zato shine sun su ga sunna suke fitowa suke maganganu. To damun duk yayin da wanda ya cancanci da abu bai tsayi da shi ba, to wanda bai cancanta ba kuma zai zo yi mai zai tsayi da shi. Duk wanda ya cancanta ya yi magana bai yi ba, to wanda bai cancanta ba kuma zai zo ya yi. To wajibi ne a kula da wannan da kuma lura da wannan. Da haka dai abin gaba ɗaya gini akan almasalih da almafasid. Gusar da barna idan zai haifar da barna irinta ko barna ya tafi ta, to anan bai halatta. Amma idan zai haifar da gusar da barnar gaba ɗaya ko zai haifar da rage ta, to wannan abin nema ne. Kamar da Ibn Qayyim ya kasa su gida huɗu a littafinsa a Alamul Muwaqqi'in Rabbil Alamin. Idan zaka gusar da barna, sai zan to wajen gusar da wannan barna zai haifar da barnar da tafi ita wannan barnar ko dai da ita, to bai halatta, bai halatta. Haka Ash-Shatibi shi ma yayi nuni akan wannan a littafinsa Al-Muwafaqat. Haka Izzuddin Ibn Abdussalam a Qawaid al-Ahkam fi Islah al-Anam, wanda ya shahara da Qawaid al-Ahkam fi Masalih al-Anam, al-Qawaid al-Kubra. To duk wannan abubuwan akwai su suna nan. Yawa wani abin zaka bar shi saboda wata maslaha.
Hadisu Aisha radiyallahu anha ina cikin Sahih Bukhari, wani ya zo yana neman izinin manzo sallam zai gan shi. Aka ce wani ne? Manzo Allah ya bayyana cewa ba mutumin kirki ba ne, saboda kada ya shigo su ga yadda manzo Allah zai mu'amalance shi, su ma su yadda da shi, ya je musu illa. Da aka ya bayyana cewa ba mutumin kirki ba ne. Amma yayin da ya shigo kuma sai manzo Allah ya karɓe shi, ya so masa fuska. Aka ce to ya Rasulullah, ya aka ga abin da ka faɗa kansa, kuma da ya shigo gashi mun ga ka so masa fuska. Sai ya ce ai yana daga cikin mafi sharrin mutane wanda mutane za su ƙyale shi yanda yake saboda mai kare kansu daga sharrinsa. Saboda a lokacin in manzo Allah ya bayyana masa haƙiƙanin yanda yake, ya nuna masa ƙiyayya, ya nuna masa fito na fito, to kuma zai faru? Sharri ne zai biyo ba da barna. To ka gyaran da ake so bai yi mai ba, bai samu ba. Haka Zulkhuwaisira, kamar yadda yake Sahih Bukhari da Sahih Muslim, lokacin da ya muna ladabi cewa baka yi adalci ba ya Rasulullah, ka ji tsoron Allah ya Rasulullah. Umar ibn Khattab, Khalid ibn Walid, duk biyun suka nemi izinin su sare masa wuya. Manzo Allah ce a ku ƙyale shi, ku rabu da shi. Me yasa manzo Allah ya hana? Idan manzo Allah ya ba su suka kashe shi, ya cancanta hakan, shi ma wajibi. To kisan ba zai haifar da maslaha ba, zai haifar da barna. Shine mutane za su rinka ridda su ce ai kun ga ma kashe masu imani yake yi da shi, kuma in kun shiga ƙarshe kashe ku zai. Tunda ragowa suna kallon wannan Zulkhuwaisira a matsayin me? Musulmi ne, sahabi manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda fil haqiqa kuma ba haka. To idan ya kashe shi, mutane za su ce, kamar yadda yake a wata ruwaya din a Sahih Bukhari, cewa mutane za su ce Annabi Muhammad yana kashe sahabbansa. To sai manzo Allah ya ce ku ƙyale shi, ku rabu da shi, ku ƙyale shi, ku rabu da shi. Kuma sannan saboda Allah ya riga ya hukunta wanzuwar hakan, wannan bidiya ta khawarij za ta tabbatu ta ci gaba da wanzuwa, kamar yadda yake ma a Kitabus Sunan fil Muqaddima lil Imam Ibn Majah, hadithu Abdullah bin Umar, cewa haka ita wannan bidiya ta khawarijanci za ta bayyana, a kashe ta, kuma ta ƙara bayyana, a kashe ta, haka ne har zuwa bayyana da Dajjal, sai su shiga cikin tafiyarsa. A ƙarshe kuma sai Allah ya halakar da su gaba ɗaya, sai kuma kiyama ta tsaya a ƙarshe. To saboda kuma tabbatar da wannan kaddara ɗin ta shi Allah subhanahu wataala ya riga ya kaddara. An gane da kyau? To dole a lura, a kula da me, da abubuwa irin wannan. Yauwa, abin da ya zama na cewa mustahabbi ne kuma za ka yi shi ya haifar da rasa me wajibi, sai ka yi me, sai ka bar shi, saboda wajibin ya yi me, ya tsayu. An gane da kyau? Wajibin ya tsayu. Hadisu Abi Hurairah da yake Sahihi Muslim, idza uqimatu salah fala salata me illa al-maktuba. Idan an tsaye da sallar farilla to ba maganar nafila. In ka ce za ka yi nafila sai ka rasa farilla kuma. To sai ka ce ka bar nafila dan ka samu me, ka samu farilla din a jami'i. To wajibi ne kula da abubuwa irin wannan. Masalar tana da faɗi a ƙwarai da gaske. Allah shi datar da mu. Shine ma'ana Allah ya takallama bi kalimatin yakrahu Allah wala yartakiba, ai wa Allah yartakiba kenan ma'asiyatan la yardaha Allah. To wannan shine, Allah ya datar da mu. Wa bihadzal qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wace gure ko?